Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar wanke-wanke, babi na huɗu. Ta yi nasarar ɗaukar wata kwalba ta kwaɗa mashi a kai, nan take ya some. Tashi ta yi da gudu ta fita ɗakin, ta faɗa nata ɗakin ta sa ki. Kuka mai cin rai ne ya ƙwace mata. Tana da na sanin auren shi. Daman haka aure yake da azabtarwa. Wanka ta shiga ta yi da ruwan zafi sosai ta gasa jikinta. Ta samu sauƙin azabtar da ita da aka yi. Sai dare ta koma don ta ga yana nan, domin ta gama abinci. Tana shiga ta gan shi kwance yadda ta bar shi. Kiran sunan shi ta yi, abin da ta daɗe da mantawa. Yaushe rabon da ta kira shi da Sadiq? Gani ta yi ya ƙi motsi. Tsoro ya kama ta. Kusan minti 30 amma bai tashi ba. Da sauri ta ɗauki wayar shi, lambar Nura ta kira tana kuka ta ce, "Don Allah ka zo gidanmu yanzu, ba lafiya." Ko minti 15 ba a yi ba ya iso, da yake gidan da nasu ba nisa. Fita ta yi ta yi mishi iso, yana zuwa ya fara taimakon gaggawa, don shi ma dakta ne. Ruwa ya sa mai ya ce, "Bari na turo miki matata ta taya ki zama." Shiru ne ya biyo baya, ta zauna tana ƙare mai kallo, yana farkawa da ita ya yi tozali ya ce, "Sannu Hamida, na gode. Zan warke za ki sha mamakina." Ta kalle sa tare da faɗin, "Oho an ji kunya dai. Ka zo yi ma 'yar mutane fyaɗe alhaki ya koma kanka. Haka za mu yi ta tafiya ni da kai don wallahi ba za ka ci nasara a kaina a wofi ba sai dai mu tashi 1-1." Kallon bakinta ya yi ya ce, "Mai ya samu bakin naki na ga ya yi tsawo haka?" Ɗan kare bakin ta yi don ta ji kunyar ganinta da ya yi a haka ta ce, "Tambaya kake ko neman sani?" A ranshi ya ce, "Wannan yarinyar fa nema take ta raina ni." Tsare gida ya yi tare da faɗin, "Ni kike faɗawa magana don kin raina ni? Har yanzu ba ki ga tsawona ba ne, amma za ki gani. Jira nake yi na warke na rama." Suna cikin maganar ne sai ga Nura shi da matar shi sun taho masu da abincin rana. Amsa Hamida ta yi tana mai yi masu sannu da zuwa. Miƙewa ta yi don su tafi ɗakinta, ya bi ta da idanu. Ƙugun nan kawai yake kallo yana tunanin mai ya kamata ya yi don ta daina raina shi. Har suka fita bai sani ba, sai da Nura ya taɓa shi ya ce, "Sun fita ai, sai ka dawo tunaninka." Hararar shi ya yi ya ce, "An faɗa maka ita nake kallo? Ban son raini ya shiga tsakaninmu da yarinya." Murmushi Nura ya yi ya ce, "Yarinya ce kuma ta sumar da kai ba?" "Inna lillahi," ya furta a fili. Ya ce, "In ji uban wa?" Nura ne ya ƙyalƙyale da dariya har da buga ƙafa. "Ni fa ba kowa ya faɗa min ba, tunanina ne ya bani haka." Ya ce, "Nura tunaninka ya baka wofi ma. Ni yanzu ka haɗa min ruwan wanka na samu ƙarfin jikina." Kallon shi Nura ya yi tare da faɗin, "Ban iya haɗawa ba, don matata ita ke haɗawa ta min wanka," ya faɗa yana dariya ƙasa-ƙasa. Kallon ɗan iska yake mishi ya ce, "Ai daman Nura da ganin za ka yi jaraba, dole su Mama suka maka aure. Da ba haka ba, da ma ka yi wa 'yar mutane ciki a waje." Tashi ya yi ya tafi lu zai faɗi ya tare shi. Nura ne ya kira matar shi a waya ya ce, "Ki ce mata ta zo ta haɗa mashi ruwan wanka don bai jin ƙarfin jikin shi ne." Haka Sadiya matar Nura ta lallaɓa ta don ta je ta haɗa mashi, da ƙyar ta fito, wai ita ba za ta iya ba. Tana shiga sallama ta yi masa ta faɗa bayin, ruwan wanka ne ta haɗa mai zafi sosai har da mugunta. Ta fito ta ce, "Na gama." Nura ne ya ce, "Ki taimaka masa ya gasa jikinsa mana, bai da kuzari." Watso ido ta yi waje. Shin ita za ta ma wannan ƙaton wanka? Jibe shi fa wani katse mata tunani ya yi tare da faɗin, "Sai kin taimaka in ba so kike yi ya kwanta kusa da ke ba kina jin tsami." Sadiq ya ce, "Wai so kake yarinya ta raina ni ne haka? Wannan ita ce za ta min wanka? Yo na yi wata ban wankan ba. Kai ke jan raini wallahi." Murguɗa masa baki ta yi da ta ji ya ce bai so. "Nura taimaka ka shigar da shi ciki zan wanke ya suɓul domin na ga duk ya yi datti da yawa." Nura ya ce, "Yauwa matar kirki." Kama shi ya yi na zagin shi amma sai da ya sa shi cikin bayin ya fito tare da cewa, "Ki shiga, tunda na sa maki shi ciki." Gabanta ne ya faɗi don jin da gaske Nura yake. Tana shiga Nura ya sa ki ta waje. Juyowa ta yi don jin an dafa mata kafaɗa ta ce, "Iskancin naka ne ya motsa ko?" Basar da ita ya yi ya ce, "Wanke ni suɓul kika ce za ki yi ko? Ina jira ki min wanka na dawo daidai tunda na yi datti." Ƙwalalo ido ta yi ganin yana cire kaya daga shi sai singlet da boxer. Ya tsaya rufe ido. Rufe ido ta yi ya ja ta suka faɗa cikin ruwan. Ya ji zafin ruwan ya daure, ita ko sai cije-cijen baki take, zafi ya ishe ta. Romance ya fara da ita sai ƙwalla kamar an kunna famfo, ya taɓa can ya shafa can. Allah ne ya taimake ta ya ƙyale ta amma ya ƙudiri niyyar yin komai a yau.
Ita da ta ce za ta mai wanka sai ga shi shi ne ya mata. Ta mai Allah ya isa ta kai dubu amma ko a jikin shi. Ɗauro mata towel ya yi, shi ma ya sa nashi suka fito a tare. Tun da Nura ya ga kusan awa 2 ba su fito ba ya ja matar shi suka tafi gida. Ko da suka sa kaya sai wani kumbura baki take yi. Ala dole an mata laifi ya ce, "Idan bai ishe ki ba na yi miki mai gaba ɗaya mana." Wani kallo ta watsa mai ta ce, "Ni gidanmu ba a koya min iskanci ba." Giggo ta ya yi tare da watsa mata mari ya ce, "Daga yau na hane ki da ce min ɗan iska, kuma bari ki ji, ki shirya ba ni haƙƙina, ai don shi ne kika aure ni." Zubewa ta yi ƙasa tare da mai aljanun ƙarya tana kuka kamar gaske. "Mu za ka maran ma godiya, ba a dukan godiya." Ta miƙe tsaye za ta cakumo shi ya kamo ta tare da faɗin, "Bari na yi muku fyaɗe sai ku gane godiyarku." Ganin ya kama kici-kici da gaske yake ta kurma ihu ta ce, "Wallahi ni ce, ni ce fa Hamidar. Mama, mace." Ganin bai saurare ta ba, ta ce, "Hamida ce 'yar wanke-wanke, wayyo mama ki taimaka zai kashe ni." Tun tana kuka har ya kai ga ba ta iyawa ko da motsa ɗan yatsanta. Kusan awa 3 sannan ya saurara mata. Gefe ya koma yana mai da numfashi kamar ya yi gudu. Cikin minti 5 ya dawo hayyacinsa. Ganin aika-aikar da ya yi wa 'yar mutane hankalin shi ya ruɗe, shin ina zai sa kanshi idan aka ce ta mutu? Miƙewa ya yi da sauri ya nufo inda take, yana girgiza ta, amma shiru, kamar bai taɓa mutum ba. Tashi ya yi ya nufi ɗakin shi ya ɗauko magunguna ya fara ba ta taimakon gaggawa. Kusan minti 30 yana abu ɗaya ba ta farka ba, sai da ta farka ya dawo hayyacin shi. Bayi ya shiga ya watsa ruwa ya dawo inda take ya zauna, sai lallashinta yake yi amma kamar ba magana yake ba. Ta ce, "Allah ya isa na cuta min ɗin da ka yi, kuma zan faɗi ma su Ammi na ce ka min iskanci za ka lalata ni." Shi maganar ta ma dariya ta ba shi, wato zai lalata ta. Ya ce, "Ta ya zan lalata ki bacin ba ke na yi mawa ba aljanunki su na yi ma hakan, ban son sharri." Wurga mashi harara ta yi tare da faɗin, "Ni dai Allah ya isa na, mugu azzalumi, kuma Allah zai saka min da abin da ka min." Ya ce, "Bakinki har yanzu bai mutu ba ko? Kina so na ƙara miki, na lura madara na bai ishe ki ba, shi ne kika ɓullo ta nan, ki sha kuruminki. Taki ce ke kaɗai." Ya ida maganar tare da kashe mata ido ɗaya. Jin abin da ya ce ta kama bakinta ta yi shiru. Wata allura ya ɗauko zai mata ta sa mai kuka, sai ya ji tausayinta ya kama shi. Kamar kada ya mata amma dole sai an mata ita saboda ta samu ƙarfin jikinta. Tashi ta yi zaune tana roƙon shi da ya yi haƙuri kada ya mata, ya bar ta da zafin da ƙasan take yi mata, amma fafur ya ƙi haƙuri. Haka ya kama ta ya danna mata allurar nan ƙara ta fasa. Shi ko gogon naku yana rungumo ta da zai mata allurar dukiyar Fulaninta ta taɓa shi, ya fara fita hayyacin shi. Hakan dai ya daure ya yi mata allurar yana zare tsinken allurar ta kwanta don allurar tana sa barci. Kicin ya shiga domin ya sama musu abincin rana. Farar taliya ya dafa musu, dama akwai miyar sauce ta ji anta a ciki, ya zubo a plate ya shigo ɗakin. Tana jin motsin shi ta yi saurin rufe idonta don kunyar shi ma take ji. Ɗan fara bubbuga mata ƙafa yana, "Baby ki tashi." Tana ji ta yi shiru. Komawa gefe yana kallon ta daga sama har ƙasa, domin Allah ya yi halitta a nan wajen. Doguwa ce baƙa ba can ba, ga hanci ƙaramin, bakinta baƙi ne, ga dogon gashi don ba ta cika son kitso ba. Jin shiru tana tunanin ya fita ta buɗe idonta, karaf suka haɗa ido da shi. Tasowa ya yi jiki na rawa yana mata sannu. Da ƙyar ta amsa mishi don jin jikinta take yi kamar mai ɗan nauyi ya mata ba kaɗan ba. Brush ya yi mata, sannan ya ba ta abincin, ruwan wanka ya haɗa mata ya zuba Dettol a ciki, cak ya ɗauke ta zuwa banɗaki. Ta mai wani musu ba, don jin jikinta take yi ba ƙarfi. Yana saka ta cikin ruwan zafin ta fasa ƙara ya ce, "Haba baby, dole ki gasa jikinki don ki samu sauƙi, kin ga dai ba ki da lafiya. Ki tsaya kada ki ji ciwo please my baby na." Ta ce, "Allah ya kiyaye ni da zama bebinka. Kana mugu ɗin zan zama baby a gurinka, kai ma ka san ƙarya ne wannan zancen naka." Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta ta yi wanka. Fitowa ya yi don ta yi wankan tsarki ta gama yi ta rasa tawul ɗin ɗaurawa, ga shi ya fita da kayanta. Kusan minti 5 ya ji shiru ya leƙa ya ganta tsaye tana rawar sanyi. Ya kamo ta, ɗaura mata tawul ya yi ya ɗauke ta kamar baby zuwa ɗakin shi. Rigar shi jallabiya ya sa mata, magunguna ya ba ta don jikinta da zazzaɓin, tana sha ta kwanta barci.
Bayan wasu watanni tsakanin Hamida da Sadiq ban san waye ya fi son ɗan uwanshi ba. Suna nuna ma juna so a fili, idan ya so jan ta sai ya ce, "Ni ce Hamida 'yar wanke-wanke," ita kanta dariya take yi sosai, har cikinta ya ƙulle. Yau dai ya kamata Juma'a ta tashi da ciwon kai, ga amai. Suka tafi asibitinsu ya auna ta, gwajin farko ya nuna cewar tana da ciki. Farin ciki ne sosai a zuciyarsa, amma ita sai ta gintse don ita har ga Allah tsoron haihuwa take, an ce mata ana shan wuya ya ce, "My dear, lafiya na ga ba ki farin ciki da cikin da Allah ya ba mu?" Kuka ta sa mai ta ce, "Ni dai don Allah yayana a zubar da cikin nan, wallahi ina jin tsoron haihuwa." Wani mugun kallo ya watsa mata ya ce, "Idan ba ki da hankali ni ina da shi. Kin san mata nawa ne ke zub da ƙwalla a kan Allah ya ba su haihuwa? Ko don Allah ya azurta mu za ki ce ba ki so?" "A'a ba haka ba ne manufata fa, ni ina tsoron haihuwar ne. Ka ga na farko idan mutum ya yi doguwar naƙuda yana samun yoyon fitsari, ko ya samu ƙaruwa.